Amma duk uwar da take gani, ko in ce mahaifin da yake gani, yanzu ana nan ana ta fancamawa, ana yin abin da bai dace ba. Ai ko lokacin da ya kamata ka hutan shine lokacin da ba za ka huta ba, saboda nuna min mahaifi ko mahaifiyar da ɗansu ya zama hatsabibi, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, suna cikin kwanciyar hankali? Babu. Amma duk ɗan da ya samu tarbiyya, sai ka tarar da girma ya zo muku lokacin ne cikin natsuwa, ba abin da zaki ma sai dai ki zauna kina ibada. A bulk of aikin, bulk of wahalan wajen tausayawa, wajen ba da lokacin ki ga tarbiyyar yara. Saboda haka, don Allah, dear modern day woman, kin shigo zamanin da gashi nauyin da Allah ya ɗaura miki a matsayinki na caregiver, a matsayinki na wanda Allah ya yi choosing ɗinki, ya baki amanan haihuwa, Ya zaɓi naki mahaifan, ya ce ke za ki haife su, sai ki riƙe wannan amana da kyau.
Zaɓi, ƙwarai. Wasu na nema.
Duk wacce za ki ɗauko ta ce za ki ɗauki wannan me ake kira ɗa, wai ki ce kin bata a matsayin reno, ki tambayi kanki, ke za ki yadda ta riƙe ki?
Ɗa.
Misali a ce in ke ce ƙarama, kina ga yaron nan da za a ta ba shi hankali na babba, a ce mishi za ka so wace ta riƙe ka, kai a naka tunani, a naki tunani za ta yadda wannan kenan. Aikin nan da kike zuwa ya zama dole ne. Idan ya zama dole, na yi magana akan ku yi ƙoƙari ku nema organizations ɗin ku su yi muku a establishing creche, wannan daycare ɗin nan, wajen reno, ya zama to 'ya'yanku kada ya wuce minti 30 baki sa ido akan bebinki ba, at most an hour. Wannan zai sa yaron yana yawan ganin ki, ke kanki zaki monitoring. Abu ma da ba mu gane ba, ɗa da yake yawan kike yawan zama da shi, zaki tarar da the moment kin ga wani change, a take kike ganewa. A take da kin ga wani dan canjin behavior, zaki gane cewa a ai da su yara wani suka zo ne. Akwai dan da zaka tarar da baya zagi, amma ranar all of a sudden sai kiga yaro ya miki wannan dungu ko ya miki zagi.
Koyi da Uwan nan ba.
Ke da kanki sai ki lura, a fitan da yayi ne ɗazu, ko kuma a ashe fa yaran wani sun zo ɗazu, a wajen su ya koya. Nan da nan sai ki correcting. Amma baki nan kullum, an fita yau baki nan baki can, dole ne maganar tarbiyyar yara sai ya affecting.
Da hajiya, irin masu ce in za mu ƙara aure yanzu mu sai mata mai aiki, ya za a yi kenan mu da mu yanzu? Sai mu fasa?
A'a, aiki is an added advantage. Kusan yanzu kamar yadda kullum ake advocating, ai an fi advocating ma mata su fita nema, mata su fita nema, ba laifi ba ne.
Amma dai
Mun gani a fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matar da ya fara aure, she was an established woman, yar kasuwa ce da dai sauransu. A kullum ne kan faɗi sincerity of purpose. Duk abin da za mu yi tsakani da Allah, Malam Rayyan, zai tafi lafiya lau.
A yi shi a buɗe.
Amma duk uwar da take gani, ko in ce mahaifin da yake gani, yanzu ana nan ana ta fancamawa, ana yin abin da bai dace ba. Ai ko lokacin da ya kamata ka hutan shine lokacin da ba za ka huta ba, saboda nuna min mahaifi ko mahaifiyar da ɗansu ya zama hatsabibi, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, suna cikin kwanciyar hankali? Babu. Amma duk ɗan da ya samu tarbiyya, sai ka tarar da girma ya zo muku lokacin ne cikin natsuwa, ba abin da zaki ma sai dai ki zauna kina ibada. A bulk of aikin, bulk of wahalan wajen tausayawa, wajen ba da lokacin ki ga tarbiyyar yara. Saboda haka, don Allah, dear modern day woman, kin shigo zamanin da gashi nauyin da Allah ya ɗaura miki a matsayinki na caregiver, a matsayinki na wanda Allah ya yi choosing ɗinki, ya baki amanan haihuwa, Ya zaɓi naki mahaifan, ya ce ke za ki haife su, sai ki riƙe wannan amana da kyau.
Zaɓi, ƙwarai. Wasu na nema.
Duk wacce za ki ɗauko ta ce za ki ɗauki wannan me ake kira ɗa, wai ki ce kin bata a matsayin reno, ki tambayi kanki, ke za ki yadda ta riƙe ki?
Ɗa.
Misali a ce in ke ce ƙarama, kina ga yaron nan da za a ta ba shi hankali na babba, a ce mishi za ka so wace ta riƙe ka, kai a naka tunani, a naki tunani za ta yadda wannan kenan. Aikin nan da kike zuwa ya zama dole ne. Idan ya zama dole, na yi magana akan ku yi ƙoƙari ku nema organizations ɗin ku su yi muku a establishing creche, wannan daycare ɗin nan, wajen reno, ya zama to 'ya'yanku kada ya wuce minti 30 baki sa ido akan bebinki ba, at most an hour. Wannan zai sa yaron yana yawan ganin ki, ke kanki zaki monitoring. Abu ma da ba mu gane ba, ɗa da yake yawan kike yawan zama da shi, zaki tarar da The moment kin ga wani change, a take kike ganewa. A take da kin ga wani dan canjin behavior, zaki gane cewa a ai da su yara wani suka zo ne. Akwai dan da zaka tarar da baya zagi, amma ranar all of a sudden sai kiga yaro ya yi miki wannan dungu ko ya miki zagi.
Wannan ba.
Ke da kanki sai ki lura, a fitan da yayi ne dazu, ko kuma a ashe fa yaran wani sun zo dazu, a wajen su ya koya. Nan da nan sai ki correcting. Amma baki nan kullum, an fita yau baki nan baki can, dole ne maganar tarbiyyar yara sai ya
affecting. In za mu ƙara aure yanzu, mu sai mata mai aiki, ya za a yi kenan mu da mu yanzu? Sai mu fasa?
A'a, mai aiki is an added advantage.
To.
Kusan yanzu kamar yadda kullum ake advocating, ai an fi advocating ma mata su fita nema, mata su fita nema, ba laifi ba ne.
Amma dai
Mun gani a fiyayyen halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matar da ya fara aure, she was an established woman, yar kasuwa ce da dai sauransu. A kullum ne kan faɗi sincerity of purpose. Duk abin da za mu yi tsakani da Allah, Malam Rayyan, zai tafi lafiya lau.
A yi shi a buɗe.
Amma duk wadda take gani, ko in ce mahaifin da yake gani, yanzu ana nan ana ta fancamawa, ana yin abin da bai dace ba. Ai ko lokacin da ya kamata ka hutan shine lokacin da ba za ka huta ba, saboda nuna min mahaifi ko mahaifiyar da ɗansu ya zama hatsabibi, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, suna cikin kwanciyar hankali? Babu. Amma duk ɗan da ya samu tarbiyya, sai ka tarar da girma ya zo muku lokacin ne cikin natsuwa, ba abin da zaki ma sai dai ki zauna kina ibada. A bulk of aikin, bulk of wahalan wajen tausayawa, wajen ba da lokacin ki ga tarbiyyar yara. Saboda haka, don Allah, dear modern day woman, kin shigo zamanin da gashi nauyin da Allah ya ɗaura miki a matsayinki na caregiver, a matsayinki na wanda Allah ya yi choosing ɗinki, ya baki amanan haihuwa.
Zaɓi, ƙwarai.
Ya zaɓi naki mahaifan ya ce ke za ki haife su, sai ki riƙe wannan amana da kyau.
Wasu na nema.
Duk wacce za ki ɗauko ta ce za ki ɗauki wannan me ake kira Ɗa, wai ki ce kin bata a matsayin reno, ki tambayi kanki, ke za ki yadda ta riƙe ki?
Ɗa.
Misali a ce in ke ce ƙarama, kina ga yaron nan da za a ta ba shi hankali na babba, a ce mishi za ka so wace ta riƙe ka, kai a naka tunani, a naki tunani za ta yadda wannan kenan. Aikin nan da kike zuwa ya zama dole ne. Idan ya zama dole, na yi magana akan ku yi ƙoƙari ku nema organizations ɗin ku su yi muku a establishing creche, wannan Daycare ɗin nan, wajen reno, ya zama to 'ya'yanku kada ya wuce minti 30 baki sa ido akan bebinki ba, at most an hour.
Wajen reno.
Wannan zai sa yaron yana yawan ganin ki, ke kanki zaki monitoring. Abu ma da ba mu gane ba, ɗa da yake yawan kike yawan zama da shi, zaki tarar da the moment kin ga wani change, a take kike ganewa. A take da kin ga wani dan canjin behavior, zaki gane cewa a ai da su yara wani suka zo ne. Akwai dan da zaka tarar da baya zagi, amma ranar all of a sudden sai kiga yaro ya yi miki wannan dungu ko ya miki zagi.
Ya koyi Dakuwan nan ba.
Ke da kanki sai ki lura, a fitan da yayi ne dazu, ko kuma a ashe fa yaran wani sun zo dazu, a wajen su ya koya. Nan da nan sai ki correcting. Amma baki nan kullum, an fita yau baki nan baki can, dole ne maganar tarbiyyar yara sai ya affecting.
Masu ce in za mu ƙara aure yanzu, mu sai mata mai aiki, ya za a yi kenan mu da mu yanzu? Sai mu fasa?
A'a, mai aiki is an added advantage.
To.
Kusan yanzu kamar yadda kullum ake advocating, ai an fi advocating ma mata su fita nema, mata su fita nema, ba laifi ba ne.
Amma dai
Mun gani a fiyayyen halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matar da ya fara aure, she was an established woman, yar kasuwa ce da dai sauransu. A kullum ne kan faɗi sincerity of purpose. Duk abin da za mu yi tsakani da Allah, Malam Rayyan, zai tafi lafiya lau.
A yi shi a buɗe.